Babban Goro.
Duk mutumin da ka sani a faɗin Najeriya nan ya san yadda labi yake, saboda shi labi hanya ce fitacciya daga nan har ka fita waje. Inda mu yanzu haka ma akwai yan uwanmu wanda suke sun ma wannan suna Kamaru, saboda dabbobin ba za su iya taruwa a nan. To shine ya sanya idan dai mutum zai shigo, tsakani da Allah za ka shigo hanyar Fulani, dole lalle an samu fitina.
Ita saniya ba kamar ɗan adam ce ba, saboda haka ba za ka ce lalle mai Allah za ka gaya mata cewa karki kaza ki bar kaza ba. Kuma controlling ɗinsa yawanci kai ma za ka iya bakin ƙoƙarinka akan ka ga ka kare to, amma ba za ka iya ba, dole sai ta ci. Domin babu yadda za a yi a ce nan akwai hanyar labi ce gata, a ce kuma baka ga dole shanu suna cin gefe gefe ba, ba zai yiwu ba.
Mu haƙura da abin da Allah ya bamu, ba sai ka shiga gonar wani ka ci haƙƙinsa dabba ka za ta yi ƙiba ba. Kai manomi ba sai ka shiga labi ka ciwo ka ƙaro za ka samu abinci ba. Kowa ya zauna a mazauninsa, kowa ya haƙura da abin da Allah ya bashi. Mu haɗe kanmu, muna ganin yanayin yadda ƙasarmu ta koma a babu kwanciyar hankali, wasu guraren ma noman ya gagare su. Ka je ka noma amma gyaran ya gagare ka.
Waɗannan da ma wasu batutuwan na nan a cikin shirin na Babban Goro. Kazalika a cikin shirin za ku ji yadda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sake buɗe makarantar koyon kayan lambu kenan da kuma kiwon dabbobi a jihar Kano. Daidai lokacin da dama kun sani gwamnatin tarayya ta kafa hukumar kula da kiwon dabbobi ta ƙasa. Masu saurare, assalamu alaikum. Abdullahi Sani Doguwa ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Babban Goro. Shirin da bisa al'ada kan zama wani dandali da ke tattauna batutuwan da ke wakana tsakanin manoma da makiyaya domin dai kawo sulhu da maslaha tsakaninsu, matsayinsu na abokanan a kasuwanci iri ɗaya da kowannen su ke buƙatar ɗan uwansa. Shiri ne da hukumar gudanarwa ta Himma Rediyo Alfaharin Manoma mai haɗa shirye-shirye akan mita 91.1 a zangon FM ta ɗauki nauyin kawowa domin dai kyautata alaƙa tsakanin manoma da makiyaya ɗin. Kamar yadda ke bisa al'adar shirin, mukan kawo muku wasu batutuwa da suke da alaƙa da wannan shiri, kama daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha, kafin daga bisani mu kai ga jigon shirin namu. Kamar yadda ke bisa al'ada, yau ma dai da yarda Allah za mu kai ga wannan al'ada ta shirin na Babban Goro. To ma saurare, kamar yadda kuka ji, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a ƙarshen makon da muka yi ban kwana da shi ya buɗe sabuwar makaranta, ko in ce ya sake buɗe makarantar koyon noman kayan lambu da kuma kiwon dabbobi da ke garin Bagauda kenan a yankin ƙaramar hukumar Bebeji ta jihar Kano. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir ya bayyana cewa sana'ar kiwo na a matsayin wata hanya ta samar da aikin yi da kuma bunƙasa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga, wanda ya bayyana cewa matasa za su yi amfani da wannan hanya wajen kyautata rayuwarsu ta hanyar koyon sana'o'in kiwo da kuma noman kayan lambu. Gwamnan ya bayyana jin daɗinsa dangane da yadda aka sake buɗe wannan makaranta, inda ya bayyana alfanun da take da shi wajen kyautata rayuwar matasa. To a dai lokacin da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bi sahun gwamnatin tarayya na kyautata hanyoyin kiwo a Najeriya, su ma dai al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado, musamman ma dai al'ummar ƙauyen Maigari, sun bayyana yadda alaƙa ke wakana tsakanin manoma da makiyaya. Daidai lokacin da manoman ke ci da girbe amfanin gonansu na wannan shekara. A wata ziyara da gamayyar ƙungiyoyin manoma da makiyaya na ƙauyen Maigari da ke ƙaramar hukumar Rimin Gadon jihar Kano suka kawo wa filin shirin Babban Goro, sun bayyana mana irin yadda alaƙa ke wakana tsakaninsu da kuma irin hanyoyin da ake bi wajen warware matsaloli idan an samu. Ali Ibrahim wani makiyayi ne da ke zaune a ƙauyen na Maigari kuma yake gudanar da sana'arsa ta kiwo zuwa sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan har ma zuwa ƙasashen ƙetare.
Ya bayyana cewa yawancin dabbobi ba su da wuraren kiwo a Najeriya. Dalilin da ya sanya kenan 'yan uwansu suke fita zuwa ƙasashen Kamaru, Chadi da Nijar domin gudanar da harkokinsu na kiwo. Da ya bayyana cewa shi a karan kansa yanzu haka mafi yawancin abokanan sana'arsa suna ƙasar Kamaru domin gudanar da sana'ar kiwo, saboda can ne ake da wuraren kiwo wadatacce da kuma wuraren da dabbobi za su zauna ba tare da takura ba. Ya bayyana irin ƙalubalen da ke tattare da zamantakewa tsakanin manoma da makiyaya da kuma hanyoyin da ya kamata a bi wajen warware irin waɗannan ƙalubale.
Akwai hanyar Fulani mutuƙa da gaske, to amma manoma suna yin son zuciya, saboda ko duk inda ka je hanyar Fulani akwai tana da ka'ida. Za ka ga akwai itatuwa ga hinan inda aka fitar musu da labi, za ka ga wannan gona daidai take da wannan, sai ka ga wancan ya shigo, shi kuma wancan tahi tana daga baya. To wannan shigowar da mutum yake yi, maybe za ka tadda shi yana noma ko kuma yana yayi dai shuka haka dai. To wanda ya dan zarto din fa yayo gaba, kaga ya baro su daidai da ta wancan. To idan dabbobinka suka zo kana baya ka taho, kafin su zo dole lalle za su bi ta kai, sakamakon ka shigo musu hanya. To shigo musu wannan hanya da kai, lalle ka takan amfanin ka za su bi. Ko da baka wajen, idan wani ya hanga zai ce kai ai ku kaga gwana gona wayan can an yi mai ta'adi. To yana zuwa idan ya gani ɗin nan kuma fa zai je da mutanen anguwa aje wai aje a taimaka mai a zo a hauku da duka.
Amma a yankin ku ka taba ganin an fuskanci irin waɗannan ƙalubale tsakanin manoma da makiyaya?
E, gaskiya a yankinmu ana samun ƙalubale, amma tsakani ne haka wanda za ka ga kamar na 'yan unguwa mai sauƙi, ba irin wannan babban abu ne ba. Dan ƙarami wanda zai je haka wata mata dan kubce kana kiwo ta je ta ciwo mutum amfani, to zai kawai zai je tafi gidan dagaci ne. To kuma mu Fulani mun fi son irin wannan, shine wanda yake ake samun sauƙi, ba kamar a ce ka ɗau abu ka daki mutum ba, saboda idan dai haka daki ba Fulatani ko kada ka mai yaro, to kawai ka saro rigima ne wacce yake kafin a ce an maganin ta tsakani da Allah za a iya samun matsala, duk abin da ba a tunani zai iya faruwa. In dai aka ce za ka yanke hukunci da kanka, tunda akwai hukuma ko mai unguwa ko dagaci wanda kake ganin kusa da kai ne, akwai yan ƙungiya, duk garin da ka sani yana da yan ƙungiya, akwai yan bijilan. Idan ka je ka samu wani daga ciki ka gaya masa to wane ga facen ana ta'adi, to insha Allah aka zo wannan garin za a samu sauƙin irin wannan rigingimun.
Idan an samu irin wannan matsala, waɗanne hanyoyi ake bi a warware idan an je gidan mai gari ko kuma ƙungiyoyin tsaro ɗin da ka bayyana?
Idan an samu wannan matsala, za a zo idan aka je aka gaya ma hukuma, da kai ta'adin da masu gona za a taso a je a gaya gurin ya dace. Kai da kake aikin nan ka shigo hakkin su ne ko baka shigo hakkin su ba ne? Idan har dai ka shigo hakkin Fulani, to gaskiya ba za a baka, dole a baka rahin gaskiya kai mai gona, saboda domin kan hanyar su ne. Duk mutumin da ka sani a faɗin Najeriya nan ya san yanda labi yake, saboda hi labi hanya ce fitacciya daga nan har ka fita waje. Inda mu yanzu haka ma akwai yan uwanmu wanda suke sun ma wannan suna Kamaru, saboda dabbobin ba za su iya taruwa a nan ba, sun fita Kamaru. To shine ya sanya idan dai mutum zai shigo tsakani da Allah zaka shigo hanyar Fulani, dole lalle an samu fitina. Eh, gaskiya hanyar da nake ganin ya kamata a bi ita ce na farko, inda aka ce akwai mahukunta a kafa ƙungiyoyi, manoma su kafa ƙungiyoyi nasu na manoma na kula da haƙƙin nasu na manoma. Su kuma Fulani su ma su kasance, tun da dai kowa yana da jagora, Fulani ka san kowanne akwai jagororinsu, to su ma a ciki su samu 'yan ƙungiya. Sakamakon waccan shekara da ta wuce sun yi wa mutane ta'adi Fulani, magana ta gaskiya. 'Yan uwanmu ne, to amma ni duk inda gaskiya ta zo gaskiya zan kwatanta. To ya kamata a ce Fulani dan Allah in dai kun zo yanzu kamar yadda kakan nan ta to ana ta kwashe amfani ko kuma za a soma kwashewa, za ka ga Fulani wasu ma za ka ga Fulani sun yi yawa. In dai Fulani sun zo to su riƙa kiyayewa, shine yadda za a bar su su ma su zauna su ci albarkaci, tunda ai babu garin da za a ce wannan saboda wa ɗan gari ba ne kai da a bar shi.
Ali Ibrahim Mai Gari kenan, ɗaya daga cikin makiyaya da ya bayyana mana alaƙar da ke tsakanin manoma da makiyaya a yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado da kuma irin hanyoyin da ake bi wajen warware irin ƙalubalen idan an same shi. Yawo Garba Wada ɗaya ne daga cikin makiyaya kuma masu gudanar da sana'ar noma, ya bayyana cewa dukkanin ɓangarorin biyu na da laifinsu a irin ɓarnar da ake samu, inda ya ce makiyaya suna yi wa manoma ta'adi ta hanyar ba wa ƙananan yara kula da dabbobin da suka fi ƙarfinsu, yayin da su kuma manoman kan cinye labi wurin da aka ware kenan domin harkokin manoma, domin harkokin makiyaya da kuma dabbobinsu.
A hakikanin gaskiya Kowanne son zuciya yana shigowa ciki, dan wasu abubuwan da gayya ake yi. Wasu Fulanin idan sun taho sai ka ga ƙaramin yaro wanda yake bai kai irin shekara 10 zuwa 15, 18 ba, sai a haɗa shi da shanu kamar guda 20 ko 30 ko sama da haka. Wannan ba ƙaramar matsala ce da take jawo yanayin da za su wuce, dole bai san yadda zai iya kwantarolin ɗinsu ba, dole sai sun je sun yi wa mutane a manoma ta'adi. Wannan ɗaya tana daga cikin matsalolin da suke faruwa tsakanin ainihin makiyaya a cikin makiyaya. Wani makiyayin kuma mutum ɗaya ne, babban mutum wanda zai taho, ina sani da gayya, tunda ya san yawanci ba shi da ko kuma inda ake ɓangaren labi da kuma gonakin babu isasshen abincin da shanun za su ci, to sai ya kasance ina sani sai sa shanu a cikin gonakin mutane su ci, ko kuma idan ya bari kamar irin lokacin sallar Juma'a, sannan kowa an tafi gona, to yawanci wannan lokacin dama suke harara, kawai sai su bi gonakin mutane suna ta cin gonakin mutane kan a ko daga masallaci. Yawanci ya sun yi abin da za su sun tafi, sai masu gonaki sun zo sai a rasa wane ne ya irin wannan. To kaga wannan ɓangare ne na son zuciya wanda mutanenmu akwai na cikin makiyayanmu wanda ana sani ake yi. To akwai kuma abin da nake gaya maka wanda yawancin makiyaya ba su san ba akan sarransa abu yake faruwa ba. Yawanci idan an ɗebi shanu an tafi, wani ba yadda za ka yi, ita saniya ba kamar ɗan adam ce ba. Saboda haka ba za ka ce lalle mai yalla za ka gaya mata cewa karki kaza ki bar kaza ba. Kuma kwantarolin ɗinsa yawanci kai ma za ka iya bakin ƙoƙarinka akan ka ga ka kare, to amma ba za ka iya ba, dole sai ta ci. Domin babu yadda za a yi a ce nan akwai hanyar labi ce gata, a ce kuma baka ga dole shanu suna cin gefe gefe ba, ba zai yiwu ba. Shi yasa daga cikin mu wasu daga cikin manoman mu ba sa so ma a ce gonarsa a gefen labi take. Wasu kuma zaka ga sun samo kaya da bandazuku da sauran abubuwan da dashi da za su kange gefen gonarsu yadda ba za su taɓa bari ma wata saniya ta haura ba. Amma duk da hakan dai shanu suna zuwa suna ɗanyen ta'adin dai ba a san ran su yawancin Fulani ba.
To amma ya kake ganin ya kamata a ce an bi wajen magance irin waɗannan matsaloli domin samar da zaman lafiyan da kowa zai gudanar da sana'arsa?
Na'am. To akwai hanyoyi gaskiya da dama wanda za a samar da maslaha daga ciki. Ta farko ita ce jama'a mu sani da makiyayan nan da manoman nan gabaki ɗayan mu musulmai ne. Kuma Allah zai tambaye mu akan abin da duk muka yi akai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkaninmu makiyaya ne, kuma za a tambaye mu akan abin da muke kiwo. Saboda haka mu tsaftace sana'ar mu don Allah don Annabi, mu Fulani mu tsaftace sana'ar mu, ya kasance cewa mu san cewa Allah zai tambaye mu da duk zaluncin da muka yi. Mu bi ka'idojin da gwamnati ta gindaya, idan ta ce wannan hanya ce ta shanu mu bi. Mu kuma manoma ina da kyau su ma dan Allah don Annabi, idan an ce nan labi ne burtali, to ina da kyau mu saki labin nan yadda gwamnati ta zo ta shimfiɗa, to Allah don Annabi mu noma abin da yake na gefe gefe. Dan a gabana akwai kes ɗin da ya faru ma wanda ya zo gaba ɗaya labin ma shi ya cinye. Ƙarshe kuma sai da gwamnati ta zo aka shigo, hukuma ta zo aka gyara da amfanin gonar tashi bai ma zo ba, aka sassare shi ma aka zubar.
Garba ya uwada mai gari kenan daga yankin karamar hukumar Rimin Gado, guda cikin Fulani da ke sana'ar kiwo kuma suke taɓa harkokin noma, wanda ya bayyana mana irin laifuffukan da kowane ɓangare ke yi tsakanin manoma da makiyaya, wanda hakan ke haifar da babban ƙalubale da ke kaiwa ga asarar dukiyoyi, rayuka da kuma jawo ta'annatin da ƙarshe kowane ɓangare zai zama abu mara daɗi a gare shi. To ma saurare, kada a sha'afa, ana sauraren shirin Babban Goro daga nan Himma Rediyo mai yaɗa shirye-shirye akan mita 91.1 a zangon FM. Kazalika kuna da damar bibiyar mu ko kuma kallon mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.himmaradiotv.com ko kuma a shafinmu na Facebook Himma Radio TV 91.1 FM Kano domin kallon mu kai tsaye kamar kuna kallon akwatin talabijin. Kazalika za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Telegram hama da shafinmu na YouTube domin kallon shirin Babban Goro da sauran shirye-shirye.